Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Silar Mahaifi kashi na 7. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu.
Hanyar da za ta sada shi da pad ɗinsa ya shiga, ya fara cire kayansa, ya nufi bathroom ya sakarwa kansa ruwa. Sai me, bayan ya yi wankan ya dawo ya yi sallar la'asar ne, kuma zuciyar shi take kasa barinsa ya huta, sai ɗaukarsa take tana kaisa ga Safiya. Tashi ya yi zaune, gabansa na faɗuwa, yanayin da suka kasance daren jiya yana dawo masa. Ya miƙe cikin fargaba idan ba mantawa ya ba. Tar a leda ya ɓare ta fil, ashe kenan za ta buƙaci taimako. To wane taimako ya bata ko ya sa a bata? Tambaya ce da shi da amsarta, wannan ya sa lalubar waya ya fara kiran Shonekan. Sai da ta yi ringin sau uku sannan ya ɗaga muryarsa da alamun bacci ya ce, "Kana ina ne?" Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ina kake tsammani na yanzu bayan gidana?" Ba abin da yake son ji kenan ba ya sa shi cewa, "Ka je gidana ka duba min yarinyar ce, ni yanzu haka ina Zaria." Kashe wayar Shonekan ya yi kiran duniya ya ƙi ɗaga wayar. Takaici kamar ya kashe shi. Sai wayar wani abokin aikinsa ya kira ya ce ya tura matarsa gidansa ya gano masa yarinyar gidan. Tafiya ta kama shi zuwa gida ya bar ta ba ta jin daɗi. Faisal ne ya koma gida ya iske Mabaruka tana kallo da yaranta. Nan take sanar da ita abin da ke faruwa. Ta miƙe ta yafa mayafinta tare suka fita da shi har gidan ya tsaya a falon da ke tsarin gidajen iri ɗaya ne. Ba su sha wahalar gano inda take ba. Da gudu Mabaruka ta isa gare ta, ganin yadda gadon yake jijjiga ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, me haka? Me yake damunki?" Safiya ba ta cikin hayyacinta da za ta iya magana sai numfarfashi da take. Ƙwallawa Faisal kira Mabaruka ta rinƙa yi har ya ji ya shigo. Shigowar tashi ta yi daidai da zuwan Shonekan. Suka ranka ya ɗakin. Shonekan ya haura gadon da sauri ya ɗago ta yana jijjiga ta. Jikinsa ne ya yi mugun sanyi ya ce, "Faisal, kira likita, dafara take fitarwa." Kiran likitan barak ɗin Faisal ya iso, kallo ɗaya ya yi mata ya ce, "Taho da ita asibiti." Shonekan ya saɓe ta ya sanya a mota suka shiga suka taho da ita asibiti. Gado aka bata, likitoci suka yi rubdugu a kanta da ke Shonekan ya sanar da su ai matar Oga Hisham ce. Sun daɗe a kanta sannan suka fito. Ɗaya cikin likitocin ya dubi Shonekan ya ce, "Oga Jafar, matar Oga Hisham tana buƙatar kulawa sosai. Ta samu ciwo ne a cikin mutuncinta sakamakon shigar ƙarfi da aka yi mata. Gaskiya sosai take son a kula da ita. Domin irin wannan ciwon ba a ɗinke shi sai dai magunguna da allurai har ya warke da kanshi." Godiya sosai Shonekan ya yi mata ya karɓi takardar magungunan ya fita ya siyo ya dawo. Lokacin sun yi mata ɗan dabaru na likitoci an samu ta farka. Sai dai tun da ta farka banda bige-bige da shure-shure babu abin da take. Yanayin da ya daɗa mugun dagula lissafin Shonekan ya ɗauki wayarsa ya kashe saboda kiran da Hisham yake taratata masa. Sai da aka sake mata allurar bacci sannan ta daina shure-shure. Ganin haka ya sa shi komawa gida ya ɗebo duk wani abu da ya san za a iya buƙata ya dawo asibiti. Mabaruka ce ta kwana tare da ita cikin ikon Allah da asuba ta farka bakinta ɗauke da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta buɗe idanunta komai yana sake dawo mata. Ganin motsinta ya sa Mabaruka matsawa gabanta ta riƙo hannunta ta ce, "Sannu Safiya, ya jikin?" Sauke idanunta ta yi kan Mabaruka, muryarta can ƙasa ta ce, "Ya cuce ni, ba zan taɓa yafe masa ba. Allah ka cire min haƙƙina." Mamaki da rashin fahimta ya sa Mabaruka cewa, "Waye hakan?" Kawar da kai ta yi ba tare da ta ba ta amsa ba ta ci gaba da share hawayenta. Shonekan ya shigo, ganin ta farka ya sa shi hamdala tare da matsawa gaban gadon ya kamo hannunta ya ce, "Sannu Safiya, ya jikin?" Wata zabura ta yi za ta miƙe suka yi saurin riƙe ta shi da Mabaruka. Cikin ficewar hayyaci take ƙoƙarin fizgewa tana cewa, "Ka fita, ba na son ganinka, na tsane ka, azzalumi fasiki." Rufe mata baki Shonekan ya ce, "Nutsu Safiya, ba Hisham ba ne, ni ne, babu abin da zai ƙara samun ki da yardar Allah."
Da ƙyar suka samu ta fara natsuwa, ta zuba wa Shonekan idanu sarai. Ta san Jafar ba halinsu ɗaya ba, kuma ɗabi'arsu ba ɗaya da Hisham ba, domin ta sha jin su suna faɗa akan wannan halin akuyancin na Hisham. Har su daina magana tsayin lokaci, wannan ne yasa ta samu natsuwar zuciya, ta kwantar da kanta saman kafaɗar gadon. Shonekan ya zauna kusa da ita ya ce, "Alƙalamin ƙaddara rubutunsa baya gogewa, Safiya. Ban so hakan ta kasance da ke ba, na yi iyakar yina na ganin na fahimtar da ubangidanki. Wannan abun da ya nufin aikatawa a kanki ba daidai ba ne. Sai dai kin sani Hisham ya yi nisa, baya jin kira a faɗin duniya, ba shi da mafaɗin da yake jin maganarsa. Bare mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen yi masa nuni. Safiya, yanzu ba rayuwar Hisham ce ta tsaya min a rai ba. Taki ita ce damuwata, ba na son ci gaba da zaman ki ƙarƙashinsa. Wallahi tun da ya ɗanɗana ki ba zai bar ki ba muddin kuna zaune muhalli ɗaya. Sai dai ba ni da wani iko na zartar wani abu, duk halin da kika shiga mahaifinki ne sila." Bai yi tunanin dama a muskilanci na Safiya za ta yi masa magana ba. Hakan ce kuwa ta faru, domin kamar ma ba da ita yake maganar ba. Sai Mabaruka ce ta ce, "Jafar, taimaka mata ta miƙe. Mu je ta yi brush ta yi sallah ko ti ne ta sha." Ko da ya je zai taɓa ta, ƙin yarda ta yi, ya yi murmushi, yarinyar ta tsorata da lamarin maza. Sai Mabaruka ce ta taya ta ta miƙe, suka shiga bayi, ta haɗa mata ruwa ta yi wanka, ta yi brush, ta fito. Ta yi sallah, ta haɗa mata ti, Shonekan da kansa ya rinƙa ba ta ti ɗin tana sha. Duk wani motsinta idanunsa a kai tun farkon ganinsa da yarinyar take burge shi. Yana son mace mai yanga a ransa, komanta a yangance, gata ta isa ta yi yangar in dai kyawun halitta ne ke sa a yi ta. Da ƙyar ta amince ya ɗaga ta ta koma gadon, ya ɗauko mata magunguna ta sha, ya fita yana cewa da ita, "Bari na je na siyo miki chocolate da biskit, kin san yaro sai da sweet." Ranar da yamma aka sallame ta da tarin dokoki, sai dai amsawa kawai yake yi da to. Ko da suka koma gida shi ne ya gyara mata ko'ina, ya fita ya siyo mata abin da za ta ci. Suka yi sallama lokacin dare ya fara yi, ya nufi gidansa. Sai lokacin ya samu damar ɗaga wayar Hisham ya ce masa, ya ne? Murmushi Hisham ya ce, "Na yaba da ƙoƙarinka matuƙa, labarin komai ya zo min ta gurin Faisal, sai dai na tausaya maka da kake jin cewa zan yi wa rayuwar wani ɗan adam daidai. Ni a yanda na fahimci rayuwa kawai kowa ya kar wutar gabansa. Jafar, wutar da kake jin ka kunno min ba ta kama ni ba, domin na fi ka abin faɗa. Tabbas ka yi nasarar abu ɗaya. Ya ce lallai sai na yi aure domin ya gaji da kawo masa ƙorafi da ake yi a kan rayuwata. Duk da ya ce shi babu ruwansa da rayuwar wani, so amma ya matsa sai na yi aure. Jafar, babu aure a tsarina, ba zan yi shi ba, amma na samu mafita. Dole cikin biyu ɗaya ta faru, ko dai Safiya ta fanshi kanta ta hanyar nemo ubanta ya biya ni kuɗaɗena, ko kuma dole ta yi aikin da ya bani ita ta yi min. Zan mayar da ita matata a zahirin duniya za ta yarda ni ina da mata amma ba ta aure ba." Ƙarya kake shuta, Shonekan. Hisham ya kira shi tare da ci gaba da cewa, "Tun ba yau ko yanzu ba nake faɗa maka. Ka daina yi wa rayuwata katsalandan, sai dai na rasa me yake damunka, kamar wanda aka yi wa ɗauri da ƙwaƙwalwar kifi. Ka kasa gane nufina, Safiya baiwata ce, kuɗi na sa manya na amshe ta daga ubanta. Tunda har ubanta bai ji tausayin haihuwa ya adana mata ƙimarta ba, to kada ka ji a ranka Safiya za ta taɓa samun wani sauƙi daga gare ni. Ciwo ɗaya da ta samun a raina shine da na ji cewa ita ce macen farko da na fara hudawa da kaina. Tabbas za ta samu rangwame na tsare kanta da ta yi saɓanin abin da nake tunani. Sai abu na ƙarshe, ka gama aikinka, ba na buƙatar ƙara shigarka gidana daga nan har zuwa ranar da zan dawo. Wannan dole ne domin ko ka je security ba za su bar ka ka shiga ba." Ƙit ya yanke wayar ya bar Shonekan sake da baki. Tsananin mamakin bushewar zuciyar Hisham tare da baƙin cikin kalaman da ya yayyaɓa masa. Hakika zai nuna wa Hisham ko babu shi zai rayu kuma zai fita rayuwarsa fita ta gaske. Ya jima yana zagaya falon ya rasa zaune bare tsaye. Ya sani ko ya je gidan kamar yadda ya faɗa security ba za su bar shi ya shiga ba. Ashe babu amfanin zuwan nasa. To me mafitar da zai iya sama wa rayuwar Safiya daga wannan shaiɗanin takadirin mutumin? Da ƙyar ya zauna a saman kujera ya ce, Babu, oh God, Safiya, babu, yanzu shikenan iyakar rawar da zan iya takawa rayuwarki. Limshe idanunsa ya yi, hawaye masu ɗumi ya ji suna bin kuncinsa. Tunda yake bai taɓa samun abin da ya ji yana jin tausayi da jin zai iya fansar da kowane farin ciki a kansa ba sai Safiya. Duk da bai san meye abin da zai faru a gaba ba, amma tabbas ko zai rasa komai zai yi wannan jihadin. Ransa na faɗa masa idan bai yi wani abu ba, shi ma yana cikin waɗanda Ubangiji zai tuhuma game da rayuwarta. Ranar haka ya kwana ba shi da wata walwala, jin daɗinsa ɗaya da Hisham ɗin baya gari, ya san kafin ya dawo ya samu mafita. Hakanan bacci ɓarawo ya ɗauke shi cike da tunanin tallafin da zai iya ba wa rayuwar Safiya. Ita ko Sobsi baiwar Allah, tun da Shonekan ya tafi ya barta take aikin kuka a ranta, tana jin ya zame mata dole ta nemi mafita kafin dawowar Hisham Ogun. Hakan ya ba ta ƙarfin gwiwar tashi cikin dare ta haɗa kayanta tsaf a trolley bag, ta sanya hijab ɗinta. Lokacin 10 ta wuce ta fito janye da bag ɗinta tana jan ƙafarta da ƙyar. Ta buɗe falon ta fito harabar gidan ta tsaya tana ƙarewa dukkan kusurwoyin gidan kallo. Hawaye na tsiyayowa daga idanuwanta shar, ita kan bata taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Duk inda za ta kalla babu hanyar fita a gidan. Haka ta yi shahadar nufo ƙofar gate na gidan. Tun kafin ta ƙarasa security ɗin suka yo kanta kamar za su cinye ta ɗanya tare da nuna mata hanyar komawa ciki. Cikinsu har da mai saita kunamar bindigarsa. Dole ta saki jakar ta juya da gudu tana rusa kuka. Allah ya sani bata shirya mutuwa yanzu ba, tana son kafin tsayawar watan ajalinta ta gana da kumbanta, ta tambaye ta dalilin shigarta wannan gararin rayuwar. Ita kan bata yarda iyakar san abin duniya ne ya jefa ta wannan ha'ula'in ba, tana jin akwai wata abin na ƙarƙashin ƙasa. Zubewa ta yi a falon cikin kuka ta ce, Allah ga baiwarka, ka bani mafita. Allah bana son azzalumin bawan nan naka ya dawo ya ishe ni a gidansa. Allah na tsorata da kalaman amininsa, ina jin tsoron kar saɓonka ya ci gaba da wanzuwa a halin bani da ikon ceton kaina. Bata iya tashi ba a nan bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare sanyi ya tashe ta, ta shige ɗaki ta ja bargo. Washe gari ta yi ta zuba idanun ganin Shonekan amma shiru har yamma. Dole ta fidda rai ta ci gaba da kula da kanta don Mama Baruka tana yawan shigowa tana duba ta. Da ke dama sun saba da Mabarukan tunda tana ɗan shigar mata su gaisa. Cikin kwanaki sati biyun Safiya ta ji sauƙi sosai, sai dai damuwa da fargaba da suka sanya ta duk ta rame. Babu abin da take yi a gidan sai dai ta ci ta yi wanka ta kwanta. Sai ko gyaran gidan idan ta so, tunda shi ma yaransa ne suke da alhakin yi, hatta abinci sai dai a kawo mata ta ci ta zuba wa karnuka sauran. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiyar mata tun tana sa ran ganin Shonekan har ta cire rai da ganin nasa. Ta ba wa ranta haƙuri don in ba mantawa ta yi ba dama ba sosai ya cika zuwa gidan ba. Wannan ɗin ma ƙila wani dalilin ne shi ma ya kawo shi. Da wannan tunanin ta ci gaba da fakaitar mafitarta, sai dai ta kasa samunta. Ranar Talata da yamma tana kwance a falon tana kallon wani Korean series ta ji an murɗe ƙofar. Ta kuwa juya da sauri, ganin mai shigowar ya sa ta buga wani uban tsalle ta dire a gefe. Bakinta ɗauke da kalmar a'uziyya, abinda ya ɗan bashi ƙaramin nishaɗi. Ya kafe ta da idanu yana ajiye jakar hannunsa saman kujera. Ya buɗa mata hannu cikin matsananciyar faɗuwar gaba. Ta yi baya da sauri bakinta na rawa ta ce, "Sannu da dawowa, don Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, Allah ba zan ƙara ba." Matsowa ya rinƙa yi cikin takunsa na isa, fuskarsa yau a sake take, yanayin da Safiya ba ta cika gani a tattare da shi ba. Ran nan kamar hadari saɓanin yau. Shammatar ta yi ya finciko ta jikinsa ta zame ta durƙushe, ya yi murmushi ya ce, "Ya za ki bani kunya kamar ba 'yar gado ba, me kika kike neman a yafe miki?" Sun koyar da kanta ta yi sai hawaye shar ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Ya zuba idanunsa saman dogon hancinta da ɗan ƙaramin bakinta ya ce, "Kina saurin gane kin yi kuskure, amma ba ki tunanin bari. Na gyara laifin yunƙurin guduwa a matsayinki na baiwa da kike son a yafe miki kowanne." Kalmar baiwa tana bala'in yi ma Safiya ciwo, sai dai Hausawa sun ce wargi ma guri shika samu.
Ƙala fus bata ce masa ba har ya miƙe ya miƙar da ita ya sake ta tare da yin miƙa ya ce, "Na kwaso gajiya, ba na jin zan iya taimakawa kaina da komai. Mu je ciki ki cire min kayan nan ki min wanka." Bata san sanda ta ɗago ba cikin kaɗuwar ciki yanayin tsoro ta ce, "Wanka?" Ɗora hannunsa yi a kanta ya ce, "Eh yarinya, ko ba za ki yi ba ne?" Ita dai bata ce komai ba, ya ja hannunta har ɗakin nasa ya mayar da ƙofa ya kulle. Ya tsaya tare da miƙar da hannunsa ya ce, "Bismillah, yi aikinki." Zuba masa idanu ta yi ba tare da ta iya koda motsawa ba, sai hawaye da take ta tsiyayarwa na tausayin kanta tana girgiza masa kai. Murmushi ya fara cire botil na rigarsa ya ce, "Duk abin da na ce ki, in kin ga dama ki, in kin ga dama ki bar shi, babu abin da zai fasu daga abin da na zartar. Yin ma shi ne samun sauƙinki." Yana maganar yana zara wandonsa, ya rage daga shi sai boxes. Ta yi saurin kawar da kanta, ba za ta iya jure ganinsa a wannan yanayin ba. Kwarjinin cikar zatinsa yakan tsorata ta, ashe ba ta san ruwa ta ɓallo kanta ba. Ya ja ƙwafa ya nufi bathroom, ya jima sosai ya fito ɗaure da tawul yana tsana ruwa da wani. Ya matsa jikin miro, ya ɗauki mai na hannu ya mutsitstsika, ya tsaya yana kallonta har yanzu tana inda ya barta. Kanta a jikin bango ya yi ajiyar zuciya tare da shafa cikinsa, ya buɗe firij, ya ɗauki yogurt mai sanyi ya ɓalle murfin robar, ya kafa kansa ya shanye tare da yin gyatsa, ya yi jifa da robar ya taka a hankali, ya sanya hannunsa ya tallafi ƙugunta, ya haɗa ƙirjinsa da bayanta, ya lalubo kunnenta cikin raɗa ya ce, "Ina son ki rinƙa bani haɗin kai akan duk abin da na zo miki da shi, saboda in kin yi gardama ke za ki sha wuya ba Hisham ba." Janyo ta yi ta kwanto jikinsa, ya sa hannu ya shafa fuskarta, ya ɗora bakinsa saman idanunta da suke a lumshe tare da sanya hannunsa saman ƙirjinta, saitin zuciyarta ya ji yadda take bugawa da ƙarfi. Duk da taurin zuciyarsa, bugun zuciyarta sai da ya bashi tsoro. Ya juyo da ita da sauri, ya ɗaga ta cak, ya aza ta a saman resting chair ɗin da ke bayansa. Ya tsuguna yana jin yadda take sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Safiya." Taushin muryar da ya kira ta da shi ita ne ta sa ta tunanin ko za ta samu rahama daga gare shi, ta buɗe idanunta. Hawaye suka biyo gashin idanunta, ya sa hannu ya share ya ce, "Me yasa zuciyarki ke bugawa?" Cikin rawar murya ta ce, "Ba, ba, ba komai." Murmushi ya zaunar da ita a kujerar, ya haura samanta, ta yi saurin sake rintsa idanunta ta ce, "Ina jin tsoro, ka bar ni Hisham. Na kusan mutuwa, ba na son na mutu ban ga kumbuna ba." Ɗora bakinsa ya yi saman nata ya sauke mata wani kiss mai huci tare da zura harshensa cikin bakinta. Ya lumshe idonsa, ɗumin jikinta da ɗumin yawun bakinta gami da ɗumin hawayenta suka haɗu suka saukar masa da wata muguwar kasala da ya shafa shekaru bai riski irinta ba. Ƙara sakar mata nauyinsa ya yi yana lalubar bakinta tare da zame hular kanta. Gashinta mai yauƙi ya zuba saman hannun kujerar. Ya tura yatsunsa ciki yana tsotsar bakin nata tare da tura mata yatsunsa mai ƙamshin minti. Duk da kasancewarsa international ɗan iya, yana da mugun rauni, baya son ganin mace cikin halin da take ciki yanzu. Ya sani ba ta son abin da yake so gare ta, sai dai shi kansa ba zai iya yi mata wata alfarma ba. Ta riga ta yi kuskure da ta bari zaƙin bakinta ya kai sa ga haike mata. Bai gama dawowa daga wannan tunanin ba ya ji ta janye bakinta cikin saduda da sallamawa ta ce, "Idan har duk kowa ma na duniya haka yake, baya jin tausayin wanda yake buƙatar tausayawa. Idan har kowa na duniya baya gudun aikata saɓon Allah ga wanda zuciyarsa take ƙyamatar abin, ni kam na sadu da Hisham, na daina tuhumarka kuma na daina ganin laifinka. Hukuncin ba daga kai ba ne, daga Allah ne, faɗin manzansa mai tsarki cewa zina bashi ce, idan kai da ‘yar wani sai an yi da taka. Ashe kenan laifi na so yana shi ne, ka yi babu komai, in dai yin zai sa ka ji a ranka ka samu nutsuwar zuciya. Ba sai lalle ni na samu ba, dama ba ni da ita kuma ban da sa ran samunta, domin lissafin rayuwata bai lissafi daidai ba. Tana maganar ne muryarta na karkatsewa, tabbas kalaminta sun kashe masa jiki. Sai dai shi Allah ya halicce shi cikin mazajen da idan suka so kasancewa da mace, Ba sa iya controlling kansu. Ba don kar na yi ƙarya ba, sai na ce da kaɗan Uncle Hamid ya fi shi. Inda ya je hannu to baya iya haƙura, ko ta ƙarfin bura uba sai ya ci. Bare Safiya da yake ganin arharta a kusa da shi. Da kalaman nata da komai ya sanya hannu ya fito da ɗinta da wani yanayi in a baya ne sobsi daɗi za ta ji, amma yanzu ƙuncin tsanar mutumin ta sa take jin kamar yana shanta da wuta. Da hikima da dabara sai da ya raba ta da komai ya janye wa nanta. Ya sanya hannunsa yana kewaye ramin, babu wata alama ta danshin ni'ima, sarai ya sani ba wai rashin ni'imar ba ne. Ƙin abin da ta sa a ranta shi ne ya hana ni'imar sauka. Haka ya ringa tsotsar yana murza tsakiyar headquarter ɗinta, ganin wankin hula na neman kai shi dare, ga kukanta sai ƙara ratsa jikinsa yake. Ya sa shi sanya bakinsa a gabanta, ya sanya ta zillewa da sauri jin yanayin har tsakiyar kwanyarta. Ɗagowa ya zuba mata idanu da suke limshewa ya ce, "Zan ki a hankali ki haifa min baby Fiya." Rintsa idanunta ta yi, zuciyarta da jikinta na kaɗawa a lokaci ɗaya. Cikin kukan da yake neman sarƙe numfashinta ta ce, "Na shiga uku ni Safiya, don ka." Rufe mata baki ya yi tare da gyara mata kwanciyarta. Ya sanya hannu ya janyo blanket ya rufe su tare da saita haɓarsa. Safiya duk wata hanya ta ƙwatar kai da za ta bi ta bi ta kasa samu. Sai da ya fahimci ta ɗan saki jiki sannan ya danna mata jijiya, ta kuwa ƙanƙame shi tare da sakin ihu mai sauti na azaba. Shi kan wani lub ya yi a jikinta yana limshe idanunsa. Haka ya rinka zunkuɗar Safiya tun tana fahimtarsa tana masa kuka da magiya har bakinta ya mutu. Shi kam gararsa kawai yake kwasa, daɗinsa iyakar daɗi. Sai da ya samu yadda yake so sannan ya ɗaga ta yana sharce gumi tare da sauke numfashi. Ya kwanta a gefenta ya janyo ta ya matse ta jikinsa. Ɗumin jikinta yana shiga jikinsa suna shaƙar numfashin juna, yana sake tura hannunsa cikin sumarta. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake, zaƙin zumar da ya kurɓa ya kasa goguwa a bakinsa da ilahirin jikinsa, jinsa yake kamar maganaɗisu sun jima suna kwance. Sannan ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa ruwan ɗumi, ya dawo ya kira sunanta ya kai sau uku. Ya ji bata amsa ba, hakan ya sa shi ɗauko ta cak ya zura ta a ruwan. Ta kuwa zabure ta kurma ihu tana kiran, "Wayyo kumbota, wayyo dina, wayyo, wayyo." Zubawa fuskarta da bakinta idanu ya yi, kukan nata da ya tabbatar na wahala ne don ya haƙiƙance bai bi ta ta sanyi ba. Ya yi mata aiki ne irin na matan da suka daɗe da sanin namiji. Bayan ya riga ya sani ko macen da ta san maza in dai za ta san shi sai ta ji a jikinta, bare wannan da duk tsagerancinta ba ta kai ga bawa mazan dama ba. Da ƙyar tana kukanta mai nukurkusar zuciya ta bari ya taimaka mata ta yi wankan suka fito, idanunta na limshi ta ƙi buɗewa. Ko kaɗan ba ta ƙaunar sanya shi cikin idanunta, ba ta son ganinsa. Hakan ne ya hana ta buɗewa. Jin tsanarsa da take yi har tayar mata da zuciya take yi. Riga ya ɗauka ya sanya mata sannan ya sake gyara mata kwanciya ya fice daga ɗakin ya koma falo ya ɗauki sistem nasa yana latsawa yana duba ayyukansa. Ba shi ya koma ba sai uku har da kusan rabi sanda ya shiga baccin gajiya ya ɗauke ta ta ƙudundune guri ɗaya. Janyo ta yi jikinsa ta janye ta koma can ƙarshen gadon, ganin haka ya sa shi jan tsaki ya kwanta ya ja blanket ya rufe jikinsa. Da wannan yanayin suka wayi gari, asuba ta ba ta sa'ar sace jikinta ta fice tana tura ƙofa da ƙyar ta koma ɗakinta ta yi sallah tare da sake gyara kanta. Ta kwanta bacci ya kuma surarta. Ko da ya tashi bai neme ta ba, ya ajiye mata kayan break a dining ya fice. Ita ma bata samu damar tashi ba sai 12:30 ta sake watsa ruwa. Ta sa doguwar riga ta fito falon, da ƙyar take ɗaga ƙafafunta. Zama ta yi a dining tana tura abin karyawa da ƙyar take samu yake shiga kamar tana cin maɗaci. Juya cokalin ta rinƙa yi cikin tunanin mafitar da ya kamata ta nema, ta kasa gane kan wannan masifa ta gudu. Gudu ya gagara iya masifarka da son fita a wannan barikin in dai ba yarje maka aka yi ba, baka isa ba. Ita kuma wannan rayuwar ta yi mata muni a ce haka za ta rayu, ƙarfinta ba zai ƙwace ta ba, hikimarta ma ba ta isa ƙwatar ta ba.
Share hawayenta ta yi ta sake komawa ta zauna. Shi kenan ita rayuwar da mahaifinta ya siya mata kenan. Ta ci, ta yi wanka, ta yi sallah, wani ƙato ba mijinta ba ya zo ya sasike ta. Aikin da aka halitto ta duniya ta yi kenan. Tambaya mara amsa, sai dai ta jinjina kai ta lumshe idanu, hawaye ya ƙara tsiyayowa. Nan za mu tsaya masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.